Don kuɗinsa ya zo. Ku lura da wani abu. Cikin mata alam ne, wata duniya ce mai zaman kanta. Rayuwan cikinta ba irin wannan rayuwanmu ba ne. Idan ɗa yana ciki, duk abin da ka sani na mala'iku da sauransu duk ya sani. Alimin rabbani ne fes. In ya tashi fitowa, ta ina yake fitowa? Su masabilan ya sarahu, ta kabari yake fitowa. Shine farjin mata, ai siffan kabari ne. Shi yasa Allah ya ce sun masabilan yassarahu. Idan ya fito kuma sai ka yi mamaki, ta nan ya fito. Allah mai iko, Allah mai iko, Allah mai iko, ka dinga faɗa kenan, ko ba haka ba ne? Yanda ka fito ɗin nan, sai ka sake shiga wani ciki, sai ka sake dawa wani alam. Wannan alam akwai gwagwarmaya. Can ɗin ma an yi gwagwarmaya, domin sai da kai yaƙi ka kashe miliyoyi tukunna ka zamo jarumi ka fito. Miliyoyi na kwan duk mutane ne ai. Ai kokuwa ne ai abin tukunna ya ka fito. To wannan ɗin ma ka zo, to za ka gamu da waɗansu miliyoyin. To sai ku yi kuma a buga, ana yi, ana yi. To nan haɗarinsa, a nan aka ajiye kayan jarabawa, shine arili, shine arili. Ai can ba a hakamu, babu wujubu, ba mustahabu, babu a kana nan yantacce ne, komi ka sani. To nan zaka zo zaka gamu da yan iska daban. Yawwa, zaka gamu da waliyai, zaka gamu da yan iska. To in ka zo fa ka shirya. To daga nan in ka zo, duk abin da kake yi kuma Allah zai barka, tunda idon ka bai buɗe ba. Sai ka yi shekara 14 ko shekara 15 tangaran ka gane abin da Allah ke nufi, ya ce to kaman sallah. Ka balaga kenan. A yanzu ka gama hankali, ka san daɗi, ka san rashin daɗi, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza. To ka zama kaman yanzu kuma kaman ibada. In ba a same ka an yi tarbiyyar ka ba da ka zo duniya, ga bala'i an haɗa ka da su, babu wanda ya guiding ɗinka, iyayenka sun yi watsi da kai, kai ma Allah gashi nan dai baka gamu da abokanan kirki ba, shikenan mutum ya zamo tallafi, sai abin da hali yayi. Eh, sai abin da hali yayi. To idan aka yi guiding ɗinsa, Allah ya yi taimako ya faɗa hannun da za a ce bari yi, bari yi, bari yi, haka yana ta artabu da wanda suke hana shi, kuma yana ganin su ya canza hanya, sun takura mar. Eh, ga 'yan uwansa, abokanansa, bai san duk 'yan iska ba ne. Yana ganin kamar cewa an hana shi mu'amala da su, an sa shi kaman kaza, an sa shi kaman kaza. In ya gama rikicin wannan farjin, ta nan zai koma kuma. In aka tona kabarin, ka kalle shi, za gan shi siffan farji. Faɗin abin da ke cikin wannan gurin, kamar yadda zai fito ɗin nan ne aka fito da shi. To in ya koma wannan gurin kuma, shi kuma ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. Ai da ya fito duniyan, ta gun da ya fito din, ai bai tsammana akwai gun da ya kai ɗakin uwarsa ba. To da ya fito fa, sai ga uwarsa ma ɗaya ce daga ciki, akwai irin ta bila adadin. To hakan ka je barzahi, wannan ramin da kake gani, in aka buɗa maka, ya fi saman bakwai da ƙasan bakwai. Ma'arifa ne kuma duk a jikin abu ɗaya ne ake yi, duk a jikin abu ɗaya ne. Daga zaran mutum ya gane, to shine za ka shiga taitayinka. In an ce ka yi, ka yi. In an ce ka bari, ka bari. Ka nemi sanin abu, ka yi shi. Kar ka yi abu da ka za ka zauna ɗan lafiya lafiya haka. Allah ya taimake mu. Wa ilmul hadisu hadisun,